TikTok ɗin da aka kama ya yi wani bayani a hannun jami'an tsaro da suke nuna alamun ya yi laushi, daidai lokacin da ake shirin gurfanar da shi a gaban kotu domin girbar abin da ya shuka daga gobe Litinin zuwa kowane lokaci. Kazalika za ku ji ɗan wace jiha ne a Najeriya da kuma inda yake zaune da inda ya je kuma aka cafke shi. Ismail kenan da aka fi sani da Mai Kunnen Ƙashi a shafin TikTok, bari ku ji jawabin da ya yi.
Ismail Yusuf, wanda aka fi sani a TikTok Mai Kunnen Ƙashi.
Me ya kawo ka nan wurin?
Abin da ya kawo wani bidiyo ne na yi na Ganduje, da wani bidiyo wanda na yi na kafa hotunan 'yan siyasa na Najeriya na ce musu barayi. Da kuma wani bidiyo da ni ma Ganduje na kafa hoton shi da na matar shi na ce barawo da shi da matar shi. Wallahi tallahi kuskure ne, ni ban san menene sanadiyar ma da ya sa ni bidiyo na, dan Allah kuma yana neman alfarma.
Sa ka aka yi?
Wallahi wallahi babu wanda ya sa ni.
Kana shaye-shaye ne?
Ban shaye shaye.
Me ya kawo ka daga Lagos zuwa nan Abuja har aka kama ka?
To abin da ya sa a zo nan, domin Allah zan iya cewa wayo aka mu an nuna min basira ta karama ce bisa ga wanda nake da ita. Ba ma an yi man ne da na kawo kaina cikin sauƙi a gama cikin sauƙi. Roƙon da nake, dan Allah dan Annabi a taimaka mana a yafe mana. Dan Allah ni ko waya ta ma in ana da maganin kamar zan kare arba da ita, layi na wanda na fita dan arba da shi, wallahi ba zan kara. Na yi dama saboda tun kafin in zo nan dama kusan ce ban da yancin kaina, babu inda nake zuwa. A matsayin an sani da a TikTok, amma ba inda nake zuwa. Hatta hanyar garinmu idan zan koma daga wurin neman kuɗi na, wani lokacin zan yi aski, wani lokacin zan sa face mask a bakina, ba ni da yanci. Dan Allah dan Annabi a yafe min, na bar shi. Na tuba, a yafe min, wallahi ban kara. Mai ma shi ne kar ma yake. Akwai wanda za ka suna gani a social media suna cewa ina burge su ne, dan Allah na yi dama. A yanzu ina tunda nake ban taɓa zuwa Abuja, wannan ne karin zuwa na Abuja. Abuja ban da uwa ban da uba, an kama ni an daure ni kusan kwana 3. Babu ma wanda zai kawo min abinci. Mahaifiyata tana Katsina. Kuɗin da ma za ta zo nan a ce ta zo abu ne mai wahala. Sannan dan Allah da Annabi ina neman alfarma ga family da Ganduje da su yafe mu. Na farko akwai Abdullahi Abbas, dan Allah dan Annabi a gafarta mini, na tuba na yi dama. Sannan akwai Injiniya Ahmad, ina neman alfarma a gare ka, taimaka mini dan Allah dan Annabi, na tuba na yi dama, ba zan sake yi. Sannan akwai Baffa Faɗa Abinci, a taimaka mini dan Allah a gafarce ni dan girman Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dan Allah da Sanusi Maji Daɗi Toro da Comrade Muhammad Kalfi Ƙarai.
Jawabin Ismail Mai Kunnen Ƙashi kenan, wato ɗan TikTok ɗin nan wanda ya ƙaurin suna wajen kafe hotunan masu riƙe da mukaman siyasa da kuma zagin su, tare da kafe hotunan mutane yana kashe su a social media, ya bayyana cewar sun mutu har da miƙa saƙon jajensa mabambanta, inda ya shiga hannun jami'an tsaro kuma yake wannan jawabi tare da neman afuwa da alfarma na a yafe masa laifukan da ya aikata na wancan al'amari da ya a kafafen sada zumunta. Ismail, wanda asali ɗan jihar Katsina ne kuma yake zaune a jihar Legas tare da gudanar da harkokinsa, wanda aka yi masa ƙofar rago ya faɗa birnin tarayyar Abuja, suka kuma cafke shi a birnin tarayyar Abuja. Ga wanda ba su san wane ne Ismail ba, wannan na ɗaya daga cikin irin bidiyon da yake gudanarwa a kafafen sada zumunta.
Wannan bidiyon naku ne, na rantse da Allah immigration kaf na Najeriya, Allah tsine muku albarka. Immigration kaf na Najeriya ban ware ko guda ba. Na ƙara
Zuwa yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewar ana ci gaba da tattara bayanan da duk ya kamata a kansa domin shirin gurfanar da shi a gaban kotu daga gobe Litinin zuwa kowane lokaci. To amma wani hanzari ba gudu ba, wannan magiya da roƙo da neman afuwa da ya ko zai yi tasiri a kunnen waɗanda suke zargi da ya aikata musu laifukan, ko kuma yaya al'amarin zai kasance? Ku dai biyo mu don jin yadda za ta kaya, ko za a gurfanar da shi a gaban kotun, ko kuma za a yi masa wannan afuwa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.